بسم الله. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan salati da muka yi wa manzanka sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ƙara mana imani, ka sa mu cika da imani. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa kuma khalifa na marigayi Sheikh Ismail Idris, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara roƙa masa Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa hangen nesa. Wannan taro da ya kira, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya wannan taro albarka. Ubangiji, muna roƙonka ya taimaki mataimakansa, ya ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yarda da shi. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah ka sami wannan taro lafiya, kowa ya koma ga ahlinsa lafiya, muna waɗanda Allah ya wa gafara. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka ƙara mata albarka. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Alhamdulillahi, ajandan mu ta gaba ita ce gabatar da
Allah ɗan ƙara mana bolin ɗin abu.
Ajandar mu ta gaba ita ce gabatar da mahalarta, inda zan gayyaci mutane uku cikin minti ɗaɗɗaya ko bibbiyu in yayi yawa su gabatar. Na farko wanda zai gabatar da ofishin ƙungiya na ƙasa da ƙasa wanda ya zo a ƙarƙashin jagorancin Khalifan Malam kuma shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wanda zai gabatar da 'yan high table ɗin shine Deputy Director General Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaq. Bayan shi sai Malam Isa Musa ya gabatar da ma'aikatansa na Sunna Hospital masu masaukin baki, tunda a wurinsa ake wannan babban taro. Sannan bayan nan akwai jami'in wato kula da kwamiti na likitocinmu Dr. Ismail, shi kuma zai gabatar da 'yan kwamitinsa waɗanda Allah ya ba su ikon halartar wannan taro. Sai sauran jama'a da aka gayyato daga ɓangarori na ƙungiya, wato ƙananan hukumomi da sauransu, su kuma a ƙarshe shi deputy ɗin zai sake rufewa da su. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Na. Na.
Na'am. So, na huɗu ɗin wanda za a ji sauran jama'a da aka gayyata shine Malam Abubakar As-Sudani, wanda insha Allah ta'ala zai zo don gabatar da kiran sunayen waɗanda aka gayyata ɗin. Da haka ranka ya daɗe, bismillah.
Ana ji? Ana ji? An ci gaba da nan kiran nan Fortune University Sunna Hospital ko dai Sunna kawai? To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, masu kallo da sauraronmu cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka cikin gida Najeriya da wajenta, yau wannan tasha mai albarka ta yi ainihin wato tafiya cikin wurare masu albarka, musamman asibiti na Sunna, wanda kuma nan ne ake shirin buɗe wato asibitin koyarwa na fata na jami'ar mu ta Fortune University, wanda yau an yi gayya Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahya Jingir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahya Jingir hafizahullah, inda ya gayyato manyan mutane da manyan jagorori da manyan likitoci da kuma manyan malumanmu daga janibi daban-daban, wanda duka da kuma manyan ma'aikatan kiwon lafiya daga kowane ɓangare, wanda kuma har da ma 'yan kasuwa wayanda suke duka sun taho wannan wuri. Muna fata za a biyo mu a cikin wannan wuri don a ga inda tsarin karantarwar zai kasance. Kuma tana kawo muku tsarin karantarwa ne a bisa tsari na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda maluma suke karantar da mu kowane lokaci. Nan wayanda suka samu halarta akwai shi babban jagora kuma babanmu a cikin addinin Musulunci, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wacce take karantarwa a tsari na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine kalifan marigayi na farko, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir hafizahullah, yana nan akan kujerarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A kusa da Fadilatu Sheikh akwai shugaban majalisar gudanarwa na ƙasa da ƙasa, ɗaya daga cikin manyan malumanmu kuma jagorori, a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi akwai ma'aji na ƙasa kuma alaramma na Alƙur'ani, jami'i kuma da yake lura da harka da ta shafi, wato da ta shafi karantarwa ko kuma jarrabawa, wanda kafin in je gare shi akwai mataimakin malam ɗin na biyu, kuma wanda ya zamanto cewa shine mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Sheikh Dalhatu Abubakar Kantana, kuma shugaban majalisar malamai na jihar Lagos. Kafin na koma dai wurin maji, akwai babban jami'i, wato sakataren majalisar malamai na ƙasa kuma mufti na 'yan agaji, wato Barista Malam Aliyu Alhassan Sange.
Assalamu alaikum.
A kusa da shi akwai babban jami'i, coordinator na gasar karatun Alkur'ani mai girma na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin alarammomin Malam, Hafiz Malam Aminu Yusuf Nuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan haka akwai shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayya Abuja, kuma shugaban malaman Duguri, Wakilin malaman Bauchi, sannan ɗaya daga cikin 'yan kwamitin sa'i na ƙasa. Kusa da shi akwai babban jami'i da yake lura da harkar tsare-tsare a ofishin Fadilatu Sheikh, wato Baba Idris Malwa, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. Kusa da shi akwai babban sakatare na majalisar agaji na ƙasa, wanda kuma kwamishina na sufuri wanda ya gabata a gwamnati da ta gabata, wato Ustaz Muhammad Muhammad Abubakar.
Assalamu alaikum.
Akwai babban wato manajan darakta da yake lura da wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wato Alhaji Salihu Sakaba, shi ma yana nan akan kujerarsa. To, zan koma can wurin wato shi ma'aji na ƙasa, wanda kuma jami'i ne da yake lura da harkar jarrabawa na makarantun Asabar da Lahadi, Malja Sunna ta ƙasa, Alaramma Malam Bala Yusuf Idris. Can gefensa akwai babban jami'i da yake lura da wato harkoki na yada labarai na ƙasa, wato Honorable Ahmad Ashiru, shi ma yana nan akan kujerarsa. Sannan idan na komo nan gefe akwai shi Ustaz Musa Alburhan, shugaban majalisar malamai na reshen 'yan kwaba, wanda kuma ɗaya ne daga cikin wato jami'ai ko kuma sakatare na mufti na ƙasa, wanda shi ma yana nan akan kujerarsa. To, kamar yadda aka ga a cikin wannan tsari, duka wayannan daga ofisoshin duka Fadilatu Sheikh, kamar yadda aka saba kuma suka taho wannan wuri, Allah ya musu jagora. Yanzu zan kira shi wato Malam Barista wato Abubakar Sheikh Sani Yahaya Jingir Amsi domin ya gabatar da wayanda kuma malam ya sa aka gayyato su gayyata ta musamman.
Bluetooth connected.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم. Wayannan bayan gode Allah maɗaukakin sarki tare da wato godiya ga Allah maɗaukaki da ya ba mu iko da dama muka halarci wannan taro, muna addu'a yadda Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Abinda za a tattauna kuma muna addu'a Allah ya tasirantar da shi, ya ba da nasara, Allah ya ɗora mu akan daidai. A cikin wayanda Allah ya ba da iko aka ba da umarni domin a faɗa musu gayyata daga gurin malam su ne kamar haka. Na farko akwai Alhaji Sabiu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Akwai Malam Musa Gurum, Ciroman Gurum, wanda shi ma yana daga cikin wanda aka gayyata. Akwai Alhaji Abu Zarr Muhammad Sani Yahaya Jingir. Akwai Alhaji Yasinu Muhammad Awwal, shi ma Allah ya bashi. Akwai Barista Abdulrahim Imam Muhammad Abdullahi. Akwai Barista Buhari na Shehu Mai Kyau. Akwai Ibrahim Sheikh Nasir Abdulmuhi. Akwai Alhaji Mansur Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Akwai Baba Hassan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya masa rahama. Akwai Safwan na almarhum Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa. Akwai Salman Dr. Hassan Abubakar Diko. Akwai Abdullahi Salu wanda aka fi sani da Abdullahi Baba. Akwai Safwan Malam Ayuba Gurum. Akwai Malam Rayyanu daga Mr. Ali. Akwai Malam Murtala daga Jingir. Akwai Malam Shitu Sahran daga Jingir Imam. Akwai Malam Abdullahi Sahranu, shugaban majalisar malamai ta Jingir ta Kudu. Akwai Malam Suleiman Dawud. Akwai Alhaji Bashiru a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mataimakin shugaban matasa na ƙasa. Akwai Malam Murtala ɗan Malikin Kwami, shugaban kwamitin matasa na ƙasa. Akwai Gurama daga Bukur. Akwai Huzaifa Hafiz Bala Yusuf. Akwai Usman Bala Hafiz Bala Yusuf. Akwai Malam Aliyu Na'ibi daga Sarkin Mangu. Akwai Malam Jafar Mai Zuma. Akwai Alhaji Habibu Abubakar. Akwai Abubakar Jibrin, shugaban rundunar 'yan agaji ta gefen wanda suke kula da kaya na da asin da asin. Akwai Shafi'u Sahalan, shi ma yana da shugabancin Difa'u. Akwai Coach Yakub, wanda yake cikin wanda suke kula da harkar tsaro ta gefen shugaba. Akwai Barista Abubakar Musa daga Bukur. Bai samu zuwa ba. Akwai Usama, shi ma daga Bukur. Akwai Malam Zubairu Agaji daga Tilden Fulani. Akwai Alaramma Kabiru Hudu daga Saminaka. Akwai Alhaji Kasimu Barkin Ladi. Akwai Injiniya Yakub, shi ma daga Barkin Ladi. Akwai Malam Ibrahim Abubakar Kaura. Akwai Malam Ibrahim Maina. Akwai mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi. Akwai Malam Salihu Suleiman Ningi. Akwai Malam Bukar, shugaban matasa na jihar Bauchi. Akwai Barista Abubakar Mai Anguwa shima. Akwai Injiniya Fa'izu. Akwai Injiniya Na'im. Akwai Architecture Abubakar Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi. Akwai Hafiz Zubairu Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi. Akwai Malam Muhammad Hari, shugaban majalisar malamai ta Jos ta Arewa. Akwai Mustapha Muhammad Sadi daga Kano. Akwai Injiniya Yasir. Akwai Umar Asu. Akwai Nasiru Hafiz Bala Yusuf. Akwai Baba Rabiu daga Jingir. Akwai Nam. Akwai Aminu Sheikh Nasir Abdulmuhyi. Akwai Mubarak Baba Didi. Akwai Rabi'ata Baba Didi. Akwai Abdulbasit Baba Didi. Sannan akwai Sinan na Hafiz Bala Yusuf. Akwai Baba Sani Man. Akwai Baba Sheikh Sani Yahaya Jingir. Akwai Sadiq, shi ma Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Akwai Malam Musa Alburhan, sai Malam Abubakar Kunde. Wayannan su ne wanda aka ba da umarnin a kira su, kuma Allah ya ba da ikon mafi yawanci sun iso, wasu kuma suna hanya. Muna addu'a Allah ya kawo su lafiya. Wanda malam ya ba da umarni aka gayyace su, kuma Allah ya ba su iko sun samu halarta. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alheri. Na akwai Abbati Muhammad Rabiu, masha Allah.
To, alhamdulillahi, kamar yadda shi Barista Amsi ya gabatar, zan kira shi wato mataimakin manaja na wannan asibiti na Sunna mai albarka ya gabatar da sashin mahalarta na wannan ɓangare na lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, farko waɗanda zan fara gabatarwa shugabannin wannan asibiti na BOT, akwai shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir shine shugaban board. Akwai kuma shugaban gudanarwa na ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Nasir Abdulmuhyi, shugaba ne daga cikin shugabannin board. Akwai kuma ma'aji na ƙasa, Hafiz Bala Yusuf Idris, memba ne a cikin kwamiti na board na asibiti. Akwai kuma Deputy Director General wanda muke kiran shi Baba D&D, gashi nan shi ma memba ne a board. Akwai kuma Honorable Commissioner, Sakatare na Majalisar Agaji na ƙasa, don haka shi ma memba ne a cikin kwamiti na board. To, ina ganin sai kuma waɗanda likitocin da muka gayyata. Akwai babban babanmu dattijo Malam Idris Malwa, admin sakatare na ƙasa, da haka yana cikin memba na wannan board. Allah ya saka da alkhairi. Daga cikin likitocin da suka samu zuwa, wasu suna bakin ayyuka ba su samu halatta ba, amma da wakilcin 'yan uwansu akwai Dr. Anisa Ahmad, Allah ya yi ta samu daman zuwa. Akwai Dr. Barira, ita ma Allah ya sa ta samu daman zuwa. Akwai Dr. Dakol, Allah ya sa ya samu daman halatta. Wannan mutum akwai ƙwarewa gurin operation. In dai operation ne, Allah ya bashi na ƙwarewa sosai. Sannan sa'annan kuma akwai shugabanni dan gabatar na kowane department ko unit na cikin asibiti. Yawwa, akwai wato shugaban nursing wacce ake kiranta Matron, Sister Fati, ta samu halatta? Ina take? Na'am, to alhamdulillah, da ita da jama'anta. Akwai shugaban lab, akwai shugaban lab Alaramma Malam Tasiu, shi ma da jama'ansa sun halatta. Akwai kuma shugaban pharmacy Yami, ita ma da jama'anta, yawwa, sun samu zuwa. Akwai kuma shugaban record Anti Hassanaye da jama'anta, ita ma sun samu halatta. Akwai shugaban record, na faɗa ko? Akwai hygiene, Baba Hauwa da jama'anta, su ma sun samu halatta. Ina Baba Hauwa? To, akwai shugaban security Malam Alhassan Zakariya Tsadawa, shi ma da jama'ansa sun samu halatta, ko ya je ɗauko wani abu a ciki, amma yana nan tare da jama'ansa. Sai kuma sakatarenmu na management wanda yake kuma ɗanmu shine Malam Hisham Ibrahim Shu'aibu, shi ma Allah ya sa ya halatta. Akwai kuma Malam Sabi Muhammad Sani Yahaya Jingir, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin management, shi ma Allah ya sa ya halatti wannan taro. To akramakumullah, sai kuma direbanmu na ambulance Alhaji Rabilu, shi ma Allah ya sa ya samu halatta. To akramakumullah, daga cikin waɗanda muka gayyata na ga sun samu isowa, akwai babban mai taimakawa a duk lokacin da za mu gabatar da aiki na miƙa hannun baiwa, Alhaji Umaru Ɗan Oda, shi ma Allah ya sa ya samu halatta. To, ina ga waɗannan su ne zan gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi, mataimakin manaja na wannan asibiti, Allah ya bada lada. Yanzu zan kira shugaban wato Jibuhan na ƙasa, Dr. Ismail Abubakar, shi kuma ya gabatar da sashin wato wayannan jami'ai da suka iso wannan wuri daga nan cikin gida kuma daga waje. Allah ya taimaki shugaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta daga Allah mai kowa mai komai daga cire mu ta kawo wannan lokaci.
Muna addu'a kamar yadda aka fara wannan taro cikin nasara, Allah ya sa mu gama cikin nasara. To alhamdulillah, akramakallahu, wannan kwamiti na Jibhan, a cikin wayanda aka ba da umarnin mu gayyato akwai Dr. Adamu Aji Amshi, mataimakin shugaban Jibhan na ƙasa na ɗaya, kuma shugaban Jibhan na jihar Yobe, kuma laparoscopic surgeon ne a nan jihar Yobe daga Gashuwa, kuma shine chairman na kwamitinmu na tsara seminar da scientific conference na kwamitin Jibhan na ƙasa. Akwai shugaban Jibhan na jihar Bauchi, scientist, medical lab scientist Shamsuddin Musa, ɗaya daga cikin lecturori a jihar Bauchi, kuma ɗaya daga cikin masu tsara seminar a mataki na ƙasa a kwamitin Jibhan. Akwai Malam Ahmad Muhammad, mai baiwa shugaba shawari akan harkar media, kuma shugaban kula da ɗaliban scholarship na kwamitin Jibhan. Akwai Mr. Usman Salis, shugaban Jibhan na jihar Plateau kuma in charge na asibitin Sunna na Jingir, shi ma ya samu halatta. Akwai Dr. Umar Shu'aibu, shi yana hanya gaskiya daga Kano, bai samu halatta ba, amma yana hanya, muna sa ran zai shigo in Allah ya yarda. Wayannan su ne wanda muka taho da su a madadin kwamitin Jibhan. Assalamu alaikum.
Na Dr. Kamis.
Next agenda.
To, alhamdulillah, bayan gabatar da
Kawo, kawo. Sa. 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 Asa? A'a, kai ka cika abin nan, haka za ka yi. Ya fi. Ya. Yawwa.
Alhamdulillah, mun ji bayanan waɗanda muke zaune tare da su a cikin wannan taro mai albarka, wanda ajandar mu ta gaba ita ce jawabin buɗe wannan taro daga uban gayya uban tafiya, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shine zai gabatar da jawabin buɗe wannan taro mai albarka. Akramakumullahu. Zai yi daga nan, zai yi daga nan, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To mahalarta, ‘yan uwana abokan aiki a matakin ofishin da nake, da wanda suka zo daga jihohi daban-daban, wanda muka fara a mataki na ƙasa Najeriya, za mu faɗaɗa da ikon Allah ƙasashenmu maƙwabta na Afirka ta Yamma da ikon Allah. To, ina gabatar da gaisuwa ta Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, wannan taro mai gayar mahimmanci, Allah ya taimake ni bisa ga shawara da abokanan aiki na na ofis cewa mu kira tarurruka daban-daban domin wayar da kai da fahimtar da jama'a mahimmancin mu san kanmu da kanmu. Domin yawanci abin da yake damun ɗan adam shine ya kasa fahimtar mahimmancin kansa.
To dole idan za a yi wannan wayarwa, to dole akwai gunda za a fara. To wannan muka fara. Za ku ji mamaki, ga wannan daga can, ga wannan daga can, ga wannan daga can. Kuma ba abin da zai ma ba ku mamakin. Bayan mun yi taro tun safe har zuwa faɗuwar rana, na samu ɗan lokacin da bai kai awa 1 ba. Na ga waye a kusa daga cikin masu taya mu watsa labarai, sai na kira Abubakar Sudani, wanda barista ne, ga abokanan karatunsu nan da suka yiwo daga Jami'ar Islamiyya wacce take Sudan. Allah ya warware musu matsalolin da suke fama da shi. Kuma shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayyar Najeriya, Malam Ibrahim Duguri, yana daga cikin wanda su Abubakar Sudani da Malam Jabir Sheikh Sa'id Hassan Jingir, bayan sun yi mu'assasa, da Malam Abdullahi ɗan Dr. Hassan Abubakar Dikko, da Malam Huzaima na Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kan malam, suka zo suka ce suna da sha'awar su a kai su waje. Ta ce musu ga makarantu a Najeriya daban-daban, to amma kwamandan su mai goyon bayan su je shine Malam Ibrahim Duguri. Ya zo ya yi ta lallashi, na ce to shikenan aje. Na ce kun ga kafin ku je ku dawo, kuɗin da zan kashe na jirgin sama kawai, sai in karantar da yara kaza a Najeriya. To amma su sun fi so a ce sun je waje. Na ce to shikenan, muka ɗauke su dukansu da na ambata, ba wanda ba mu tura shi ya je wa karatun nan ba. Na faɗa da Huzaima ɗan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Akwai Muhammadu Abduhu daga Kafancan. Yanzu doctor ne. Amma shi ma ɗan yaro ne da na ɗauko shi daga Kafancan ɗin, don ina da wata hajiya a gidan da nake. Yana ɗan ƙaramin yaro muka zo da su. Sai dai abin da nake so in gaya muku, za ku ga duka ba ɗayan kuma fiya yawa matasa ne. To Allah shi yake juya zamani. Bahaushe sai ce, kada Allah ya kawo ranar yabo. Kun san wannan karin maganar? Yawanci ba a yaba wa mutum sai ya wuce. To tunda ba a son wucewar, sai ce kada Allah ya kawo ranar yabo. To da yawan mu duk da mun san aiki da Allah ya horewa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Ya ba mu labari lokacin da ya je yana karatu a SAS a Kano. Lokacin yanayin karatun manyan malama ake ɗauka ana kaiwa don su samo certificate. Amma za ka tarar da su suna iya karantar da manya-manyan littattafai na shari'ar musulunci da manya-manyan littattafai na adabin larabci, gwame da adabin Hausa, da ilimin lissafi, su yi rabon gado, da ilimin sanin yanayin da za a kafa gari. Da haka za ku ga albarkar daular Shehu Usman bin Fodi Da yake da suna da manya-manyan town planners, sai ka ga gari an kafa shi, akwai gurin noma, akwai gurin kiwo, akwai gurin ruwa, akwai matakan tsaro na hango nesa. Shi yasa gashi nan birane daban-daban, in ka fara tafiya a ciki sai kai miloli. Wayanda suka raka ni Sokoto sun ga irin girman Sokoto da manyan filayenta. To amma ka duba shekarun da aka kafa ta, ba da ka bane. Ka duba birnin Kano, satin da ya wuce na je, in ka ga yadda ɗan adam yake juyawa, abin zai baka mamaki. To kanan da ta yanzu ta ninka ta kusan 10 ko 20. Ashe ranar da za a zo a fara kafa garin, sai da aka samu masana suka duba gurin tukuna, ba da ka ba ne. To abinda nake so in gaya wa matasa mu, kar ku damu don na ce muku yara, don in ka cire wannan babban tebur ɗin, Malam Bala, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, kai kan zan tsallake ka. Yawa, Barista Aliyu Alhassan Sange, Malam Idris Marwa, bari mu ɗauko daraktan Al-Irshad mu yafa. To sauran duka, to ga Alhaji Umaru Dan Oda, sauran duka mun san mahaifansu ma suna yara, mahaifansu suna 'yan yara, mun sani. To yau gashi ‘ya'ya ne da jikoki, da yake Allah ya ba mu tsawon rai kuma ya taimake mu da iyaye masu albarka, ba su bar mu mun yi ta yawace yawacen banza ba, ba su yi wasa da hankalinmu sun bar mu ba, don mun ga wa'yansu sau'inmu da aka watsar da su a duniya ba tarbiyya, wasu suka sha taba, wasu giya, wasu ƙwaya. Yanzu sau'inmu yawanci idan ka tarar da su, wasu ma ba sa iya fita daga ɗaki. Amma ni da za a gwada zan yadda a haɗa mu tsere da shugaban Jibhan, wanda Allah ya bashi sa'a ya tsere, ba zai ban tsoro ba. Ashe tsare lafiyarmu da aka yi muna yara, gashi har mun kai shekaru da sauran ƙarfin. Kuma ba a gadon karatu. Ko baban mutum shine sheik wane, sheik wane, doctor wane, professor wane, kai ma sai ka yi naka. Yanzu ku duba babban malami irin Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ɗaya daga cikin malaman da muka yi almajirci a hannun Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, da kwanan Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya ƙare, da muka zo muna so to aikin da yake kafaɗar wannan malami wa za mu ɗauko mu ɗorawa, sai muka ga kai sai dai a yi gayya. Sai da muka nemo malami da za a ɗaga a nuna a dire guda 24, sannan suka iya rufe kujerar Sheikh Sa'id Hassan Jingir. An yi haka ko ba a yi ba? To wa'yansu sun fahimce ni, wa'yansu suna kan hanya tukuna, ba su gama fahimta ta ba, suna ƙunƙune, suna zumbura baki. Me yasa ya zai je ɗebo yara ƙanana?
To jama'a, ba don mai koyo ba, ai da gwani ya ƙare. Yanzu wayannan yaran, ba don na kira wannan taron naku ba, da ba mu gane shek ne, barista ne a cikin samari, alaramma ne, alarammiya in ana faɗa da Hausa, wance, dokta wance, dokta wane. In ba mai taron nan ba, ba za ku san muna da su ba. Haka ne? To idan ka ga kanka, ka ga ɗan uwanka, to kamar mun tara ku kenan mu ƙulla muku zumunci. Saboda Najeriya ba ƙaramar ƙasa ba ce. Amma damuwarmu ya za mu fahimci kanmu. Nan gurin nan ga ku, mu al'ummar musulmi, ga kiristocin, ga wanda ba musulmin ba, ba kiristocin ba, ga maza, ga mata, tun na taro ku domin mu tauna harkar lafiya da zaman lafiya. Yanzu asibiti idan mutum ya zo zai shiga, sai an ce, me yarenka? Menene addininka? Nawa ka riƙe a kuɗi, nawa ne kuɗin aljihunka? Kai ɗan sarkin wane ne? Kai ɗan talakan wane ne? Harkar lafiya ta haɗa kowane ɗan adam yana da buƙatar lafiya, haka ne? Akwai wani mai waƙa a Hausa a adabi, ana kiransa wani abu Zuru, sai ce, na taho in gaishe ki, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. To a nan gurin da inda mai fushi da lafiya ya ɗaga hannu. Kun ga dai ni nawa ban ɗaga ba. Haka ne? To yanzu ɗan giwa Zuru. Badakare. Kaga ba Bahaushe ba ne, ba Balarabe ba ne, Badakare ne. Amma ya ba mu wani saƙo. Ya ce, na taho in gaishe ki, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Kun taɓa jin wannan? To, na kira ku mu ga junanmu, mu yi bayani kaɗan-kaɗan, mu taya junanmu murna. In gaya muku, akwai Professor Ahmad, ran da na kira walima domin murnar buɗe shiri na proposed menene? Fortune University. Da aka zo aka duba mu, aka ce gaskiya kun yi ƙoƙari. Aka dawo aka duba mu karo na biyu, suka yi mana addu'a alheri. Jagoransu ya zo ya duba irin gine-ginen da muka yi da abubuwan da muka saya, ya ce, single handed haka, mutum hannu ɗaya kuke ɗauka? Na ce, a'a, mu 'yan dangi ne. Akwai 'ya'yanmu, akwai abokanmu, akwai gwamnatinmu, akwai kaza da muka fara yi don su ma su zo su haɗa hannu mu ɗaga. Tunda Allah cikin Alƙur'ani ya ce, wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha. To kun ga za a iya aikin asibiti ba likita ne? Za a iya yi ba unguwar zoma? To sai a zo a je a ƙera wani abin nan, a ce robot kuke ce ban kome? A ce shine nurse, shine likita, shine kaza, shine kaza. Kai, dole sai an nemo ɗan adam. To shi robot ɗin ma akwai mai ƙera shi, kuma mutum ne, kuma ba zai haɗa kansa da mutum ba. Shi mutum ma da ya ƙera shi, zuwa ya tarar da abin haɗawa a ƙeran a ajiye, ba wanda ya halitta sai Allah.
Ba wanda ya halitta mana ƙwaƙwalwa sai Allah. Ba wanda ya halitta mana ji sai Allah. Ba wanda ya halitta mana gani sai Allah. Ana iya tara karatu ba ji, ba gani, ba tunani, ba wanda ya kama hannunka za ka yi, ba zai yiwu ba. To da jinmu da ganinmu da tunani da duk wani abin da ɗan adam ya samu, daga ina muka samu? Allah ya gaya mana. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ce Allah ne ya fitar da ku min butuni ummahatikum, daga cikin gyatumunku mata. Kai doctor, kai professor, kai sheikh, kai baharul ilmi, kai Mr. President, kai waye, kai waye, ran da aka fitar da kai daga cikin gyatumunka, Allah ce la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Ran da aka haifi mutum bai san baban nasa ba ma, bai san mahaifiyar tasa ba ma, bai san adireshin garinsu ba, bai san yanayin da aka haife shi da damuna ne ko da rani ba. Amma Allah ya ba mu ma'aikacin tattaro ilimi. A sam'a akwai ji, wal absara akwai gani, wal abidata akwai tunanin zuciya da ta ƙulla ƙwaƙwalwa, abinda muka ɗanɗana da wanda muka sansana da wanda muka taɓa muka ji a jikinmu da wanda muka gani da wanda muka je, sai mu tattara, sai mu fidda sakamakon ilimin da Allah ya bamu. To jama'a, ina wa kaina murna, ina muku murna, barka barka. Don me? Wannan professor, vice chancellor na ɗaya daga cikin jami'o'inmu da take Abuja, da na kira walima ya zo, ya ce shekara ɗayan nan kawai a Najeriya doktan magani guda 20,000 ya fita daga Najeriya ya je waje. To, kana tsammani wata ƙasar za ta iya fitar mana da 5,000? To, shekara ɗaya mun fitar da 20,000 sun tafi waje. Ashe mu ma ɗin muna da mataki na ilimi, har na waje ma ya gama ya ce a zo a ɗauki doktoci a kai musu. Da su da muka ba su, da su da suka karɓa, Annabi ya ce yadul uliya khairun min yadi sufla. Ashe Allah ya ɗaga darajojinmu. To na kira ku ne nuna muku wanda ya ci kaza shine da ita, ko wanda ya kiwata ne mai kaza, ko wanda ya ci. Wanda ya ci kaza shine da ita. Idan aka zo shirin da muke yin nan, za mu zo mu yi karantar da ku maza da mata, yara da manya, 'yan Najeriya, mutanenmu na Afirka da na waje, a zo a yi ilimi. To sai Allah ya ba mu wani ma ya ci albarkarmu. Amma sai kun haƙura kun yi karatun, sai mun haƙura mun haɗa kanmu, kuma sai mun rabu da zage-zagen juna da sace-sace, sai mun ga darajar masu daraja ciki Ubangijinmu maɗaukakin sarki, da kowace irin daraja tasa ce, dama shi ya ba kowa. Sai mun ga darajar annabawan Allah da ya aiko su da ilimi suka koya mana, ya nuna musu su ma gaba da gabanta. Akwai ulul azmi a gaba, akwai shugabansu gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dukansu masu gaskiya ne, dukansu masu riƙon amana ne, dukansu masu cika alƙawari ne, dukansu sun isar mana da saƙon Allah, ba su rage ba, ba su ƙara ba. Kuma Allah baya zaɓen tumun dare, ya tsara su yadda za su fahimci manufarsa su iso mana da saƙon ba kuskure. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. To wannan shine dalilin da na kira ku, Yanzu za mu saurari gwargwadon hali na ɗan cin gaban da muka samu, saboda mu koma gida da ƙwarin gwiwa. Cikin mutanen da zan ƙara su a matasa, akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan sakatare na shugaban da a yanzu na ɗora man nauyin masu ba da fatawa, shine Barista Sa'idu ɗan Malam Aliyu Sange. Nan da Malam Aliyu Sange ma mun yi makaranta da shi lokacin yana ɗan siriri, kuma na girme shi. To kun ga yau mu ne muka zo mun haihu ga muna, to ba za mu yi haihuwar yuyuyu ba. Masu albarka ne, kuma gashi Allah ya nuna mana ku. Na roƙon Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara mana taimako. Kowa zai aiki a ko'ina za ka yi don Allah, mu yi gaskiya. An san likita da tausayi, ba zai iya aikinsa ba sai ya yi karatu. Ba za ka iya aikin lauya ba sai ka yi karatu. Karatun kuma ba za ka ci tuwo da man bara ba, kullum sai ka yi. To balle mu masu wa'azi, wata ran magana ta biyo ta kan malamin mai wa'azi, wata ran ta biyo ta kan alaramma, wata ran ta biyo ta kan masu ba da ilimi a zauruka, wata ran ta biyo kan shugabannin ƙasa, wata ran ta biyo kan likitoci, wata ran ta biyo kan samari, wata ran ta biyo kan 'yan mata, maza da mata. Kaga faɗin namu ya dama nasu ya shanye. Dole ka zamanto kana yi. Don haka kafin in tsaya, yana sake ce ya ku matasa, ku yi hankali da yanar gizo. Wanda wani ya je ya shirya maƙarya, ya zama shi baya da malami, sai abin da ya samu a yanar gizo, to zai sa gaba yamma sak a Afirka ta Yamma, ya zaci za shi Maka, alhali Maka na gabar, shi ya sa gaba yamma. Duk sanda ya ɗaga ƙafa ya daɗa yin nisa daga Maka. Haka ne ko ba haka ba? To maza da mata ku yi hankali. Kullu zai ni'matin mahsudun. Duk wanda Allah ya bashi ni'ima, to can gefe akwai wanda baya so. To yanzu yanzu da na kira wayannan matasan nan, saboda Allah mun ga alheri aiko. To bari ka ga su fara aiki. Mutum da kansa mai cewa ya za a ɗauko yara, wata ran in yaran suka tsallake wani lambatin, shi sai ya ce ai na sanda. Ce to da ba ka ce a barka ba. An ce idan raƙumi ya haihu ya raya kaya. To tun da yake Allah ya ba mu ku, to sai ku tsaya akan gaskiyan nan da karatu, kuma kar ku manta Najeriya. A nan kuka yi karatu, a nan kuke da mahaifanku maza da mata, a nan kuke da abokananku. Jiya na je ta'aziyya gidan wato, to haka bari ku ji da ake faɗa da turanci, Right Honorable, in ji Malam Nasiru. To kun ga muka gaishe shi, an yi masa rashin babbar yarsu. Sai na zo na yi jawabi akan mahimmancin su ba mu taki don mu samu dama mu yi noma, kar su bari sai watan August, don su ne wakilanmu. Na ce za ka ga na zo maka gaisuwar mutuwa, kuma na zo na gaya maka magana, na ce na wa'azi, na ce domin Annabi ya ce ya bar mana masu wa'azi biyu, akwai Alƙur'ani mai magana, akwai kuma mutuwa ba ta magana, amma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Na ce to saboda haka da Allah, a cikin wa'azina da zan maka shugaba, ku kawo mana tarakto da hanyoyin noma da iri mai kyau, kar ku je ku sayo a Isra'ila, don watakila sai su yi rainon irin wanda an sa shi a Najeriya sai kashe muku ƙasar. Ko ɗin ku yi karatu, ko ɗin ku yi bincike, kar mu dogara da waje. Allah ya ba mu basira, ya ba mu hikima. Yanzu ga wannan doctor Shi kansa wanda yake acting na mai management ko kuke cewa, ya ce iya fiɗa a gurin wannan. Ko wallahi ko ganinsa kai ka gan shi ɗan Najeriya ne, irinka ne, wallahi sai ya fi maka kwanciyar hankali fiye da a kawo maka ɗan China. Domin idan ya maka wani yaren sai ka shekara kan ka iya. Haka ne ko baka ba? Amma kai in kai zai ji, in yayi zaka ji. To saboda haka kar ku yi kyamar junanku akan gaskiya. Kar ku mu bar ƙasarmu a ɗebe tattalin arzikin a dawo a yaƙe mu. Wauta ce. Dole in kira ku, gaya muku wannan bayani na gaskiya, a haɗa kai dukanku. Na ɗauke ku ne harkokinmu na asibitoci da ku za mu ringa yin shawara. Muna jerawa, muna jerawa, muna jerawa, ran da namu kwanan ya ƙare, kuma ku ɗora da sunan Allah. Saboda haka wannan shine hikimar kiran ku, kuma ni bana raina ku, kuma kar ku ji tsoro. In Allah ya yarda za ku yi nasara ta ban mamaki. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake mu, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da jihar Filato lafiya, Allah ya zaunar da wannan babban birni na jihar Filato, Jos, lafiya. Allah, yanda ne wannan addu'ar ka karɓa mana a Kano, a Sokoto, a Yola, a ko'ina cikin Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na tuna abin da mai ta'alimi ya ce, la taghfilan sababal kalami wa waqtahu wal kaifa wal kam wal makana jami'an. Saboda haka na yi wannan jawabi ne a yau ranar Lahadi, ranar 5 ga watan 11 Zulƙida a wannan shekarar da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai 6 ko ranar 6 wato ga watan 11 shine Zulƙada a wannan shekarar da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 46, yinin da ya daidai da ranar 4 ga watan Mayu, Mai, a wannan shekarar da sashin Kiristoci suka ba da bayanin cewa haihuwa Annabi Isa ibn Maryam bana ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 25. Don ka a ce yaushe wannan, to na faɗi ranar. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
To, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji wannan jawabi mai ɗimbin albarka.